Allah alwahidi.
Salamu alaikum jama'a masu kallon sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na musamman na gidan radio da talabijin Tenere, wanda aka keɓe muna albarkacin wannan wata mai albarka na Ramadana, da fatan cewa 'yan uwa musulmi an sha ruwa lafiya. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, kamar da kuka sani, shiri da muka saba tada muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa, wato ahlul baitin Nabi. Shirin da a cikin sa muka saba tanadi muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga manyan manyan malamai, manyan manyan shehunai, manyan manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka kuma daga jin wannan jinjina, ma'abota da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke, tuni kuka kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu da kafa a cikin wannan shiri, da fatan wato tsarabar da muka tada muku a cikin wannan shiri za ta ƙayatar da ku. Sai dai kamar na saba ga al'ada, kafin mu shiga wannan shiri ga dangada, mukan farawa ne da aikawa da tumu gaisuwa da fatan alheri zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu a garuruwa daban-daban, musamman a nan birni ba zaman da zawo Sheikh Shu'aib da zama Rasma. Idan mun leka a garin Cota, Khalifa Musa da sauran malamai na wannan zawiya, da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare akan wannan tafarki na nuna so da ƙauna zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallam zuri'ar gidansa. Haka zalika ba zan manta da zawiyar baban mu ba, wato Sheikh Musa Suleiman Alkahira. Na san yanzu haka iyalanka suna ba mu saur kafa, da dai sauran zawiyoyi daban-daban da ba za mu iya zano ko, da fatan Allah Ubangiji ya sa an sha ruwa lafiya. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan talabijin Tenere albarkacin wannan wata na Ramadana, a yau a cikin wannan shiri namu muna da bako, ko da ke ba bako gare ku ma abota kalar kuma sauraron wannan shiri, ma'ana muna tare da Sharif Ibrahim Hikima Alkanawi, wanda ya zo mana da tsaraba kamar yadda ya saba lokaci zuwa lokaci a cikin wannan shiri. Ya Sharif, salamu alaikum. Na'am, ba tare bata lokaci ba, malamin iji, idan ka shirya faifanmu na farko a matsayin mabudin kunne, shahararren wato sha'irin nan, wato Muhammadu Sani Aliyu mai Sayyidul Wara, a cikin kasidata, wato kasidarsa ta Ya Manzona, wadda ba sai na faɗa ba, ɗan magana suke cewa wai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, kuma ga kai ga fata ba a tambaye mai aka yanka. Malamin inji, bismillah.
Ya manzo na Muhammadu mai Makka da Madina, manzon Allah sanne da sauka baban Zara.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sanne da sauka baban Zara. Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sanne da sauka baban Zara.
Ya Rasulullahi, ya Muhammadu sirrullahi, ya Habibullahi, katimu anbiya'ullahi, babu ya shi wallahi, qariban indallahi, wajihan indallahi. Ya Allah, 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 salli ala Mahmudu. Ni da farkon fari ina farta wahidin jabbara, masanin sammai har da sansanin ƙasa shi ya tsara. Allah nake nufi mai dare da rana alƙahara. Ya sarki Allah, mu gare mu babu tsumi da dabara. A'a, babu tsumi da dabara. Ila mun can Allah ba nan hazaka har da zalaka.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sanne da sauka baban Zara. Manzo.
Assalamun lahi alaika annabi sirrin lahi, mai girman matsayi dan Amina tare da Abdullahi, sannu mai daɗin duba mai Madina, sannu aminin lahi. Ya manzan Allah, ƙaunar ka ce riba wallahi, ita ce riba wallahi. Ya sarki Allah, yarda na waƙe Rasulullahi.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sanne da sauka baban Zara.
Ya Allah, sanyo auliya da ke hidima gare sa, Shehu Ahmadu Tijjani har da Jiyali ‘ya'ya A gidansa dan Fodiyo shehi na har da Kaulahi gwarzo in yasa. Ya Allah da Imamul Bara wanda muke bayansa, kaji wanda muke bayansa. Mai ƙaunar Allah baban da sai ba ina gaishe sa.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Ya khairul khalqi inda hu khairul da'awati. Alikni mahdi fi zawji altami sallar zati. Saraktu bika maula fil qalbi bal bika wal aswati. Ya jaddal mahdi anzaltu hajatu wal mardati. Ya hajatu wal mardati. Ya hadil umma mu bige da ko faqada da in ka zuga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Marabul arshi asra bihi ila al-mi'raji. Sahabaka ruhu hassa wasalta ila al-adraji. La ahadin yidni maulaya lam yakun fil akhraji. Ma ulfa al-haqqu lawlaka fi kulli al-ibraji. Fi kulli ibraji. Ashiku kalmardi ya marshidi khairal anfas ga manzo.
Na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Mai roƙon Allah na daga hannu Allah Allah. Kalamun ce bana mana wake ma'aikin Allah. Allah na yi shukura mai sanya jirwara na gode Allah. Shukuran lillahi Allah barni da manzan Allah. Ka barni da manzan Allah. Komai zan samu tare da annabi na same shi ga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Har yau har kullum ba kamar ka babu shi wane ne. Annabawa manzanni gare ka sun zamo duka fadawa ne. Duk wani mai girma da ɗaukaka a danka ya zamtowa ne. Wanda duk bai bi ka ba manzan mutum ku ce masa sai ya ƙone. Lalle sai ya ƙone. Ya manzan Allah ƙaunar ka ce na riƙe Mahamudu ga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Haka take Muhammadu Sani Aliyu mai Sayyidul Wara a cikin wannan kasida tasa ta yabo zuwa ga fiyayen halitta. Ba shakka na san ma'abota kallar kuma sauraron wannan shiri kun tsimu wannan sha'iri yana ƙayatarwa. Waɗannan baitoci da ke kawo a cikin wannan shiri dole suna cike da karantarwa. Kamar yadda kullum muke faɗa muku, kar ku bari kuna sauraron waƙe-waƙe da kwaramniya, ku aje hankalinku a cikin waɗannan kasidu, suna cike da karantarwa, suna cike da darasi. Amma suka ce wato ba kowa ke iya fahimtar haka ba. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin ta kamar na faɗa muku, a yau muna tare da wato bakon namu Sharif Ibrahim Alhikima, wato Alkanawi kenan. Sharif, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gashi muna cikin wannan wata mai albarka cewa da na Ramadana, a cikin watan azumi wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Za mu so a gurguje za a haɗa mana kamar shi ainihi ita wannan ibada ina ta samo tushe a musulunci. Yana da kyau yan uwa su sani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim.
da fa'idarta a cikin musulunci.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammadin khairu man sama wa hajja wa atamara sallallahu ta'ala wa sallama alaihi ma qultu da'iman hubbu rasulillahi wal ahadu afazu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'adu, bayan wannan ina yin sallama ta addinin musulunci ga dukkanin yan uwana musulmi, kuma ina taya mu murnar zagayowar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, tare da wannan ma'aikatan wannan gidan rediyo gaba ɗaya, musamman shi dan uwanmu Asiri Malam Gazali, tare da dukkanin masu sauraron wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti, tare da dukkanin wannan da Malam Gazali ya zano wannan shahunan mu, duk ina wa kowa barka da shan ruwa. Ina fatan Allah karɓi ibadan mu. Babu shakka shi watan Ramadan, Alkur'ani ya ba mu labari a faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ya ku wanda kuka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, na wajabta muku watan azumi kamar yanda na wajabta watan azumi a wato ainihin al'ummatan da suka wuce a gaban. Ma'ana ba al'umma manzo Allah ne kawai suka fara yin azumi ba, al'ummatan da suka wuce a baya sun yi azumi. Idan mun ɗauka cikin tarihin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, ya ɗauki ibada ta azumi wacce ya aikata ta domin neman taƙarrubi zuwa ga Allah. Idan mun duba Annabi Yaqubu alaihi salam, ya yi azumi bayan abin da Allah ya cika masa na biyan bukatarsa a cikin ɗansa Annabi wato ainihin Yusufa da ya bata. Wannan ibada ta azumi ya ɗauke ta ya yi ta. Haka kuma ya yi azumi a lokacin da ya bakance na abin da ake kira wato ainihin ba zai ƙara cin wato ainihin naman raƙumi ba, saboda abin da ya same shi na wani ciwo da ake kiransa irƙun nisa. To kuma za mu gani Annabi Musa alaihi salam ya yi azumi na kwana 40 lokacin da ya tafi munajati, wato da zai gana da ubangijinsa.
Gana da Ubangiji, na'am.
Har kuma wato ainihin bayan ya yi abin da ya yi na wannan azumi, sai ya zamanto wato Ubangiji tabaraka ta'ala ya bashi dama ya je gana da shi. Haka idan mun duba tarihin Annabi Adamu alaihi salam, ya yi azumi kamar yadda malamai suka tabbatar. In ka duba cikin Bidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, ya kawo tarihin yadda azumi yake da kuma annaba waɗanda suka gabace mu a cikin azumi. Nana Maryamu, mahaifiya Annabi Isa alaihi salam, lokacin ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam, wato lokacin da mala'ika Jibril ya busa a cikinta, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce mata, ta ce to ita ga tabbata zamanto wato ainihin mai aure ba, kuma ita ba mai lalata ba. To ya za ta yi da wannan ɗa da Ubangiji ya bata? Sai mala'ika tabaraka wa ta'ala ya sa mala'ika ya kira ta, ya mata bayani akan cewa wato idan sun tambaye ta iyayenta da wato ainihin mutanenta, to ta yi ishara zuwa wannan ɗan shine Annabi Isa, sannan ta gaya musu cewa tana yin azumi ba ma ta iya yin magana. Wato ainihin To kaga ashe akwai azumi kenan tun kafin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika mana shi, ya bamu wannan wata mai albarka wanda aka saukar da Qur'ani a ciki.
Domin kauce ma duk wani Na'am. Ba shakka na san masu kalar sauraron mu yana da kyau wannan bayani domin ku iya sanin cewa ita wannan shi wannan aiki na ibada inda ya samo tushe a tsawon rayuwar ɗan adam, wanda kafin wato zuwa wato wanda Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, akwai annabawan da suka biyo ɗaya bayan ɗaya kamar yadda Sayyidi ya bayani. Da fatan kuma wannan ilimi kun karu, wato za kuma ya ƙara zai zama wani darasi game da wato ci gaba da sauraron wato wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin ta ne da ke amfani da wannan dama domin aka dubin gaisuwa da fata zuwa ga masu kallon sauraron mu. Akwai da dama daga cikin yawan SMS on sun kira mu, ba zan iya zano ku duka ba, amma ba zan manta ba da Malam Saidi, wato Saidu Jibril, na san kana zaune a gaban akwatin talabijin ɗinka, kai da iyalan kuna ba mu kafa. Haka zalika ba zan manta ba da ƙanina Mamuna Abdu, wanda shine ke tanado mana waɗannan kasa-kasai akasari da muke samu ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, bayan mun saurari Muhammad Sani Aliyu mai Sayyidul Wara a matsayin mabudin kunne, akwai wani sha'iri wanda duka na sai na katar da ku, wanda ke faɗi kusan cewa daidai za ni shiri ban saka shi a cikin shirin, wataƙila za ku yi zanga-zanga ku nuna rashin jin daɗin ku. Ma'ana ina magana ne da wato shi wannan sha'iri Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin kasidarsa ta Akarmukalla. Malamin ji idan ka shirya, Akarmukalla.
Akaramukallahu.
Akaramukallahu. Akaramukallahu.
Rabbi na sa farko ba ni daɗin himma in yabu mai girma wanda ake nema, ɗaha uban kowa, shugaban al'umma, shi nake so zan wa bege. Akaramukallahu, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Rabbi salatinka da ɗawa mijin Ramla, i gudu sa kuka wanda ka bai sallah, sada dukan sahabai masu kisan gilla, sun cika sun girmama sun faɗi Allahu akaramukallahu. Akaramukallahu.
In sa Shehu, Shehu Abul Abbas ya jini Musbahu, Shehu Bazallahi adali mai sulhu, bana shige gausi mai zikirin Allahu, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Rabbi da Maulaya Sidi masoyinmu, ko ina an ɓoye shi kwa yana bamu, don haka komai na ce kar ka ga laifinmu, Rabbana ka daɗa mar ƙauna ga masoyinmu, akaramukallahu. Gaisuwa zan yanke, zan tafi baburki, zan yabi ja daidai na hatukon aiki, santali sha kallo, jarumi sha yaƙi, gaisuwa ta gata nan gare ka uban mulki, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Shashir sha lallaba, kau da duhun hanya, ka rushe shirin karya, ka take maras kunya, sannu shirin Allah da wa kai gogayya, kai ka karya gumakansu ka kama na kan hanya, akaramukallahu. Ka tafi ka kere, an gaji an turje, duk lamarin Allah manzali ka gaje, gashi ka san komai kai ka riƙe ka aje, kai ka ɗinke duniya kan ka zo ta huje, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Kar ka mu sha ƙarfi ko ina an san ka, kan ka zo sarkinka ya faɗi sunanka, gashi ya ja kunne in suka zo su faɗe ka, an ba su dukan girma babu irin naka, akaramukallahu. Salahu uban gaske waya kusance ka, kai ɗaya ne hadi du isa an baka, Muhammadu Zuljudi ka ga makaginka, kai kaɗai kake gayya tuntuni da bika, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Sunanka akwai girma ya fitilar Allah, gashi baka komai sai da sanin Allah, kai da ganin ɗaha ka ga shirin Allah, don haka dole in ce mar akaramukallahu, akaramukallahu. Akaramukallahu. Akaramukallahu.
Akaramukallahu. Akaramukallahu. Shakuru kundinmu ne lafiya aljahi, sadiqul masduki fardu ilmullahi, dole in sara ma ya azimullahi, ran jini ma in ce akaramukallahu, akaramukallahu.
Shala Ya fi sanin gaibu, matsayinsa akwai ne in ka tuna babu. Wallahi ma'aikin nan ya isa ba aibu, in aka ce ga na biyu tashi ka ce babu. A karamukallahu.
Akaramukallahu.
Fari marar farko ɗazu ka bambanta, yanzu ka bambanta, gobe kake ɓanta. A fari ka fifita, karga su ka jinkirta, kuma gashi a ran tsaiwa kai ka riƙe tuta. A karamukallahu. Ɗaha ina nan fa san ka nake oba, na kasa kwatanta ka, na yi ɓatan turba. Kewarka nake kullum ban ga masoyi ba, yaban da nake na san ba za ka ƙi karɓa ba. A karamukallahu.
Akarmukallahu daga bakin Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Da fatan wannan kasida ta koka a cikin kunnuwanki ya sayyada Aminatu Adamu. Na san da ke da mai gidanki da iyalanki kuna zaune a gama akwatin talabijin ɗin kuna ba mu saur kafa a cikin wannan shiri. Da fatan Allah Ubangiji ya bar mata akan wannan tafarki na nuna sau da ƙauna zuwa ga fiyan halitta da ke da sauran dukkanin bayan Allah waɗanda suke ba mu saur kafa a cikin wannan shiri. Ba zamantawa na sa da saƙon gaisuwarki Madam Hadiza kan Cesium da Aisha Mamman Gali kanwata, da kuma wato daga Nijar kwaruka ni Madam Nura Fatima, na sa da saƙon gaisuwar ku. Sai dai da fatan za ku farci kuna da yawa, kun yi message yana da yawa, kun yi kira yana da yawa, kuma gashi shirin yau muna da gayyata a cikin ɗakin, da haka ba za mu iya karanta kowa da kowa ba. Da fatan za a yi mana afuwa. Shirin Dausayin Ahlul Baiti muna tare da Sharif Ibrahim. Da farko mun yi magana ne a game da irin yadda aka gani a tsawon tarihi al'ummomi daban-daban da su ma Allah ya lizamta musu azumi suka riƙe a lokacin su. Za mu so yanzu a wannan zamani shi azumi menene falalar shi, zai so yan uwa musulmi su sani da kuma irin abubuwan da suka dace a riƙe a cikin wannan lokaci na azumi.
To alhamdulillah, ba shakka shi azumi falalolinsa suna da yawa. Amma idan muka duba abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisul qudsi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Shi azumi nawa ne, ibada ce wacce ake yin ta danni, kuma ni ne zan ɗauki ɗawainiyar saka biyan ladanta da kaina. Duk ibada da bawan Allah ya yi wa Ubangiji, ko sallah ko azumi ko zakka ko haji, Allah ne ke biyan ladan. To amma sai ya ce ita ladan azumi dan ni bawa na yi ta, kuma ni ne zan ɗauki ɗawainiyar biyanta. To kaga idan mala'iku suna rubuta ladan da za a bawa bawa yayin da ya yi wata ibada, to ladan azumi irin ladan haƙuri ne. Ubangiji yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab, yana cika ladan masu haƙuri ba tare da ƙididdigawa ba. Duk wanda yake da haƙuri a cikin bin Allah ko cikin wata musiba, to Allah zai ba shi lada ba tare da an ƙirga ba. To ladan azumi shi ma haka yake, lada ne wanda ba wanda ya san adadin sa in ba Allah ba. Domin na shiga ɗaki ko ka shiga ɗaki ko kika shiga ɗaki ko wani ya shiga ɗaki ya rufe ya ci abincinsa, ba wanda zai gane cewa baya azumi.
Sai shi sai Allah.
Kaga ibada ce wacce Allah shi yake shaidawa bayinsa a kanta. Na biyu, yana daga cikin falalar azumi akwai kofofin aljanna guda takwas ne. Akwai ƙofa da ake kiranta Rayyan, kamar da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ita wannan ƙofa ba wanda yake shigarta sai mai azumi. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim da Abu Dawud a sun doce shi a cikin littattafansu. Kuma malamai sun yi ƙarin bayani akan ita wannan ƙofa ta aljanna, kamar Ibn Rajab yana faɗa cewa wato ainihin ita wannan ƙofa mutum zai iya shiga aljanna ta kowace ƙofa a cikin bakwai ɗin nan, amma banda ƙofar azumi. Ita ƙofa ta Rayyan ɗin nan sai
masu azumin, ta 'yan azumi ce, special ce.
Musamman ce yau. Musamman ce sai mai yin azumi na farilla da kuma azumi na nafila, tare da kiyaye ka'idojin azumi.
Kwarai ma.
Daga cikin falalar azumi, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa shi azumi yana sa tsoron Allah. To ko shi ko tsoron Allah shine mafi girman guziri. Ka gani, fa inna khairu zadi at-taqwa. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairu zadi taqwa. Ku yi guziri, amma mafi girman guziri shine tsoron Allah. To shi azumi sababi ne da yake jawo tsoron Allah. Domin ayat da muka karanta a baya da Allah ya ce allazina amanu kutuba alaikumus siyamu kama kutuba allazina min qablikum, cewa la'allakum tattaqun.
Ko kwa ji tsoron Allah.
Ko kwa ji tsoron
Ma'ana in kun yi azumi za ku ji tsoron Allah, domin ibada ce da ake samun jin tsoron Allah.
Hanya ce ta Na'am. To kamar a gurguje za a yaɗa mana waɗanne irin ayyuka ne na ibada ya kamata mutum ya lazumta a cikin wannan zamani?
Shi dai dama kamar yadda kowane musulmi wajibinsa ne ya kiyaye salloli guda biyar, su ne awwal ma yahsubil abdu yawmul qiyama as-salat. Farkon abin da za a fara tambayar bawa ranar lahira shine sallah.
Sallah.
To sannan in mutum yana azumi, sannan ne ake buƙatar kada kasalar azumi ta hana ka tashi da asuba, kada kasalar azumi ta hana ka tsaye da salloli a cikin jami'i. Sannan yawaita zikirin Allah, domin shi azumi wata ne da aka saukar da mafi girman zikiri a cikin wannan watan, shine Alqur'ani. Alqur'ani shine mafi girman ibadar da bawa zai kusanci Allah da ita. Idan ya zama haka, to kaga wata ne na yawan karatun Alqur'ani, wata ne na yawan faɗin la ilaha illallah, da yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan ciyarwa, musamman ciyarwa, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shaqqi min at-tamri, ku ji tsoron wutar jahannama koda da ba da rabin barin dabino ne. Kuma baka da abin da ka ba wani in ya sha azumi, to ka bashi koda rabin barin dabino ne, eh.
Koda dabino.
Ko dabino biyu gare ka, ɗau ɗaya ka ba wani ban Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da kuma dukkanin ayyuka ne na tsoron Allah, sai a ci gaba da yin su.
Ba shakka, da fatan cewa masu kalmar sauraron mu waɗannan bayanai suna gamsar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, bayan mun saurari Muhammadu Sani Aliyu Mai Sayyidul Wara, mun saurari Fadar Bege, akwai wani sha'iri wanda shi ma na ƙayatar da ku. Na san a nan cikin gida idan mun saka shi yau ba za mu rasa ba a kusan cikin gidajen ku duka, idan akwai yara musamman sai sun miƙe sun harraka. Mama ana wato Ali Ibrahima a cikin kasidarsa ta Kanzullahi. Malamin ta ka shirya Kanzullahi daga bakin Ali Ibrahima.
الله الله يا رسول كنز الله. الله الله يا رسول كنز الله.
الله الله لا إله إلا الله.
الله الله يا رسول كنز الله.
الله الله لا إله إلا الله.
الله الله يا رسول كنز الله.
الله الله لا إله إلا الله.
الله الله يا رسول كنز الله.
الله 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 لا إله إلا الله.
الله الله يا رسول كنز الله.
أيوان كسرى دعاك وانصرا.
الله الله يا رسول كنز الله.
بروز النبي إن كسرى تكاكرا.
الله الله يا رسول كنز الله.
كسرى نشروان جاء محمد.
الله الله يا رسول كنز الله.
يا آيات الكبرى وكسر كابسرا.
الله يا رسول كنز الله.
سلام على من جاء بمكة.
الله الله يا رسول كنز الله.
بنور به ونكسرى تكسرا.
الله يا رسول كنز الله.
وصول جميع الماسكين بأبليا.
الله يا رسول كنز الله.
جاك كوم لم يكاسب بربيا.
الله يا رسول كنز الله.
وجوفي فيابي بالمعارف لم ترم.
الله الله يا رسول كنز الله.
فقد كسر الأكتاب عن درك شاوية.
الله يا رسول كنز الله.
بفضل الله الناس جل جلاله.
الله الله يا رسول كنز الله.
وحب الرسول الله تعالى نبيا.
الله يا رسول كنز الله.
ألفت يمنا إنني لا يهمني.
الله يا رسول كنز الله.
سوى سعد والعكس في آل بغضيا.
الله يا رسول كنز الله.
وقد علم الأقوام إني خادمه.
الله يا رسول كنز الله.
وصل حبيب الله يلفا بوصليا.
الله يا رسول كنز الله.
وما قلت قولي شاطحا متبجحا.
الله يا رسول كنز الله.
وما مسني السكر يغيب عقليا.
الله يا رسول كنز الله.
وإن خفيت للأنام سعادة.
الله يا رسول كنز الله.
فلم يشكى يوما من رآني وخطيا.
الله يا رسول كنز الله.
وما قلت هذا
سرا لا يباه لغيريا.
الله يا رسول كنز الله.
وذا كل بسيد مرسلين.
الله يا رسول كنز الله.
عليه صلاة الله ولتول شانيا.
الله يا رسول كنز الله.
أني علي إبراهيم لا إله
الله يا رسول كنز الله.
هلال بدل الناظرين جماله.
الله يا رسول كنز الله.
إذا التفت الهادي إلي فإنه
الله يا رسول كنز الله.
يغطي ظلام نوره والحقائق.
الله يا رسول كنز الله.
ويليقني بسابقين تكرما.
الله يا رسول كنز الله.
يباسطني في جمعه ويعانق.
الله يا رسول كنز الله.
وأستاه مني ذكره ومديحه.
الله يا رسول كنز الله.
يفاهر بي في الأنبياء ويرافق.
الله يا رسول كنز الله.
أقول له صبي وعلى مودتي.
الله يا رسول كنز الله.
وقال الكل صب الخديم تسابق.
الله يا رسول كنز الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
الله يا رسول كنز الله.
وآلي وصحبه سجلوا وتسابقوا.
الله يا رسول كنز الله.
فيا ربي فاسلك بصراط محمد.
الله يا رسول كنز الله.
فيا ربي فانصرني على كل مبرك.
الله يا رسول كنز الله.
ويا ربي عاككني وباصر قلوبنا.
الله يا رسول كنز الله.
وصابي وأبابي وكل موفقه.
الله يا رسول كنز الله.
بجاه النبي ثم صحابه.
الله يا رسول كنز الله.
عليه صلاة دائما لم تفتك.
الله يا رسول كنز الله.
يا رسول كنز الله.
يا رسول كنز الله.
الله الله.
يا رسول كنز الله.
الله محمد.
يا رسول كنز الله.
محمد محمد.
يا رسول كنز الله.
محمد حبيب الله.
يا رسول كنز الله.
محمد شفيع الله.
يا رسول كنز الله.
محمد كل شيء.
يا رسول كنز الله.
يا رسول الله.
يا رسول كنز الله.
يا رسول الله.
يا رسول كنز الله.
يا رسول الله.
يا رسول كنز
Kanzullahi daga bakin Ali Ibrahima. Da fatan dai cewa ke Ummul Hikima kin koma kin zamna. Na sa da saƙon gaisuwar babanki cewa da kananawa Abdulbasit kuna ba mu saurara kafa a cikin wannan shiri. Ba zan manta da garan ina Salisu, ofishin ministan wato cikin gida. Da fatan kai ma Allah saka da alheri. Wannan kasida wato Sharif, ko da yake muna cikin maudu'in azumi ne, gaskiya tana tsama masu kallon sauraron da dama dangane da baitocin nan da yake kawa na diwani. Ko za a fassara mana waɗansu kaɗan daga cikin abin da ke, saboda suna tsama, ko da baka jin komai ake cewa za ka riƙa jin jazawa na kama ka. Kuma za mu ga malamai ma abota kallo da kuma sauraron wannan shiri, baitocin da ke kawa ne na tsama. Ko za a mana ƙarin bayani game da menene baitocin da suka kunsa?
To ba shakka Malam Gazali, a su wayannan baitoci dukkanin abin da Shehu Ibrahim ya rubuta ne yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato abu ne mai motsa jiki da hanta da ruhi, amma babu irin wayannan baitocin. Domin duk wanda ya san martaba da Allah yake ba wali, in ka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai mai gobe alkiyama a cikin wannan baitukan, za su sa ka tsinke da lamarinsa, ka san ba shakka ya sami yarda ta ma'aiki sallallahu Yana cewa izal tafatil hadi ilayya fa innahu, wato a ranar alkiyama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ana cikin wannan rugunsumin, wato ainihin ni zan biyo baya ina yi mai yabo, ina kirari zuwa gare shi.
alaihi wasallam. Na'am.
To sai ma'aikin Allah da kansa sai juyo baya ya kalle ni.
Wato gausi ne nake magana.
Shi Shehu Ibrahim ya ce zan biyo bayan ma'aikin Allah ina mai kirari da na alkiyama. To idan ina mai wannan kirarin, shi kuma iltafata ilayya, sai ya juyo zuwa gare ni. A wannan lokacin wato wayas ma'u minni madhuhu, wato ainihin wayas ma'u minni shirahu wa madihuhu, zai ji yabo da kuma waƙen nan da nake masa, ma'aikin Allah zai saurara. Wato ainihin yurafiqu bi fil anbiya Wa yusabiqu. Sai ce kai wane ne wannan wanda yake min yaban nan, wannan bambadan nawa? Ku ɗauko shi, ku jawo shi, ku sanya shi a cikin annabawa da maɗaukakan daraja, su ne siddiƙai da shuhada da sauran bayan Allah salai, ku sa shi a cikin su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ni kuma idan ya ce min haka, sai a lahu sahabi wa ahla mawaddati, sai in ce ya rasulullahi, to kuma sahabbai na fa da ma'abotan soyayya ta su kuma ya za a yi da su?
Su kuma menene?
Wa qalat kulu sahabal kadimi wa yurafiqu. Sai ma'aikin Allah ce to ku sanya har a masoya wannan bawan Allah da wato ainihin sahabbansa su ma su shiga cikin zumurar anbiya'u da salihina da siddiqai da shuhada'u, a kora gaba ɗaya tafi aljanna tare.
Na'am.
To shine yana nufin a wato irin abin da ma'aikin Allah ya bashi gobe alkiyama in Allah da za mu ga haka.
Allahu akbar. Na'am.
Allah ya sa mu.
Wata hikima suka ce wasu a gidan radio talabijin Tenere, wata miya sai a makwabta. Shiri tsantsa na yabo zuwa ga fiyan halitta da manya-manyan bayan Allah waɗanda duniyar musulmi tare da su.
Ba shakka. Shakka.
Duk abin da mutane za su faɗi, ɗan magana suka ce wai sara da sassaƙa bai hana gamji yin toho.
Ba shakka, ba shakka.
Waɗannan bayan Allah suna sa masu musu inkari, amma suna ci gaba da samun wato yaɗuwar, kuma mutane ke nuna so da ƙauna, sun zama tsari na zuwa ga Ubangiji.
Ba shakka, ba shakka. Ba shakka.
Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere ba masarar Malam Ali Ibrahima. Lokacin mu yau a taƙaice yake, a gurguje malamin iji idan ka shirya faifan mu na gaba sai da Murjanatu Bahara Adam a cikin kasidar ta yabo zuwa ga fiye halitta take cewa wai yaya za ta yi, yaya ba za ta yi kuka ba idan ba ta sadar ma'aikinta ba sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shikenan.
Malamin iji bismillah bismillah.
Allahumma salli alaihi wa
Na gujewa baccina idan na tsaya cikin raina, idan na ƙi cin abincina, idan na tsawaita kukana, idan na wadata ƙuncina, idan na tsananta begena, idan na yi shiru da bakina, idan na rufe idanuna, tunani nake cikin raina na ranar gamo da manzona. Yaya ba zan yi kuka ba, in fita hayyacina ba, sado da annabin rahama.
Zamo kai ba. In zuciya tana tasiri, ni mai yasa ba ta yi mun ba. Duk cikin da ba zai kai ni ga kai ba, ba zai yi rana ba. Babu inda kai tafi mun shi, haka ne ma'aikina. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Kai kai kaɗai nake wa hawaye, in ka kula ni na tsira. Ambato da san ka na saba, begen ka ne abin hira. Kai ne farin ciki na har daɗi mai nisa'i mai shura. Na so ka ban kusanci annabu, kullum da kai nake kwana. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Na fita hayyaci na sau da yawa don kiran ka na suma. Wasu na faɗin ma na zauce don kawai ina kyarma. Zuciya ashe dai kabari ce, na ciki yake fama. Wallahi kai nake so annabi, na fida ka maulana. Yaya ba zan yi
Ba zan yi kuka ba. Malam Hafiza Abdallah kenan ya rubuta wannan wasiƙa. Ita wannan bayarwa Allah sai da Murjanatu Buhari Adam ta rero a cikin wannan sauti wadda ina kyautan cewa ta ƙayatar da ku. Wannan kasida da fatan ta koka a cikin kunnuwan wato wana wato Alhaji Alhassan Karhi. Na san kana ba mu sauri kafa, da fata an sha ruwa lafiya. Shirin Dausayin Ahlul Baiti awa ɗaya guda ce ke gare mu, lokacin mu a gurguje na ƙara kurewa, kuma muna da bakon mu za mu dawo a nan cikin ɗakin magana. Sai dai gashi muna magana a cikin wannan wata mai albarka na azumi. Wato da zarar an yi magana wata azumi, akwai aikan ibada da dama da ake, amma akwai ta magana da mutane za su buƙaci a musu bayani akan shi. Akwai daren da ake cewa Lailatul Qadari. Ko za a yi mana ƙarin bayani a game da ita Lailatul Qadarin nan a cikin wannan da ake tarba a cikin wannan wata?
To ba shakka ita Lailatul Qadari a cikin wannan wata ake samun ta a bisa abin da malamai suka kusan ittifaki akai. Ma'ana jamhurin malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa Lailatul Qadari a cikin wannan wata ya tafi, domin Allah tabaraka ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka inna kunna munzilin. Hakika mun saukar da wannan alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, ba shakka mu ne muka saukar da alqur'ani. Wannan dare shine Allah ya ƙara mana bayanin sa a wata aya daban, yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadr khairun min alfi shahr, har zuwa ƙarshe. To ita wannan dare na Lailatul Qadari a cikin sa ne aka saukar da alqur'ani. Aka ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, an ce gaba ɗaya alqur'anin an saukar da shi a cikin daren, sai aka bar shi a Baitul Izzi inda ake ɗauko shi da kaɗan da kaɗan kuma ana kawo ma'aiki wahayinsa. To dare ne mai albarka saboda wannan dalili. Abu na biyu kuma dare ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya tanadar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar wani sakamako ne Allah yake nufin yawa annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan daren. Domin abin da ya faru bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar ya zama halifa, Umar, Usmanu, Aliyu ya hau.
Ali.
Daga nan sai aka samu wato ainihin an samu rikici tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina da Muawiya.
Muawiya, na'am.
To har abin da ya zo kuma wato zamanin Yazidu. To tun daga kan wannan kwanakin da Banu Umayya suka yi, ma'ana suka amshi mulki tun daga kan Muawiya har abin da ya kai wato sai da aka samu wata 1000 suna mulki a wannan lokacin. To wannan wata 1000 zuri'ar manzo Allah ta sha wahala a ciki. Kaga dai a ciki aka kashe Sayyidina Husaini, a ciki aka kashe Sayyidina Hassan, a ciki aka kashe shi kansa Sayyidina Ali, a ciki aka kashe Abdullahi Kamil, aka daure shi a kulle, Nafsu Zakiya aka kashe shi, aka yi abin da aka yi a Karbala da lokacin wato ainihin abin da ya faru zamanin Yazidu. Duk abubuwa ne marasa daɗi na tarihi.
Na'am, wanda ba a san ba kasafai ba ake yawan dawo a kansu ba.
To wannan dalilin ne sai Allah ya ce to kai haƙuri ya Rasulullah, domin Allah ya nuna manzon Allah Banu Umayya kamar birrika suna wato tsalle akan mumbarinsa, akan wato kujerarsa. To sai wannan ya bata ma'aikin Allah rai, bai ƙara yin farin ciki ba sai da aka saukan mai da inna anzalna fi lailatul qadar, cewa mun baka lailatul qadari, idan sun amshe maka mulki a nan duniya to Ubangiji zai baka wannan Dare guda ɗaya wanda shine ya fi wannan wata dubun da suka yi suna mulki.
Suna mulki.
Watan dubu suka yi suna mulki, to Allah ya baka wani dare, al'ummarka wanda duk ya dace Allah ya amshi ibadarsa a cikin wannan daren, to ya fi wato ainihin wata dubu, kusan shekara 83 ake magana.
To shi kan wannan daren wani kamar cikin wani lokaci ne?
To shi wannan dare ba shi da lokaci, ba shi da ainihin rana wadda ake neman sa. Abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuha fi ashatul awakir, ku nemi wannan dare a cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana.
Takamaimai ba a santa ba.
Amma sai ya ce shi wannan dare a mara yake zuwa.
Na'am.
Ma'ana ko ya zama 21 ga wata, ko 23 ga wata, ko 25, ko 27, ko 29.
Na'am. Ko 29, na'am.
To a cikin wannan ake neman sa, amma ba a ware wata rana a ce lalle yau ne Lailatul Qadr.
A ce dole sai ita ce Lailatul Qadr.
A wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba.
Na'am.
In an yi haka to ai an faɗi gaibi kenan.
Illa iyaka ya hasashe cikin kwanakin nan 10.
Yawa a cikin kwana 10 nan dai ake ibada, wanda ya raya kwana 10 kawai ya samu Lailatul Qadr insha Allah.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To kamar abin da ga al'ada za mu ji ana cewa akwai wani abin da ake gani na musamman shi Lailatul Qadr nan, kamar yadda mutane suke faɗi.
To idan an yi magana ganin wani abu, shi ba za a iya korewa ba, domin dalili shi Ubangiji tabaraka ta'ala ba a mai iyaka a cikin ikonsa.
Na'am. Na'am.
Ya so in ya ga dama ya nuna wa wani bawansa wani abu na al'ajabi wanda zai gane shi shine Lailatul Qadari.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ya zo a shari'a ba wani abu ake gani ba, illa dai kawai malamai suna yin maganganu cewa gwargwadon darajar ka a wurin Allah, to ya so kuma ya nuna maka abin da wani mutum ba zai iya gani ba.
Na'am.
Wala tansul fadla bainakum, Allah ce ka kuma wanta fifikon da ke tsakaninku.
Shi kenan kuwa.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, lokacin mu dai yana neman ya kawo jiki, amma a gurguje malamin inji idan ka shirya, akwai wani sha'iri wanda shi ma har a nan ɗakin magana ya zo a nan cikin ɗakin magana na talabijin Tenere inda ya rera kasidinsa, ma'ana Malam Jamilu, wato Jamilu Kofar Waika, a cikin kasidarsa ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyas.
Allah ya saka da
Nake amfani da wannan dama domin aika dubin gaisuwa da fata ne zuwa ga dukkanin zuri'ar shi da ke a nan, musamman sai da Zahra'u, da fatan kina ba mu da kafa.
gaskiya ne wannan shi.
Malamin inji idan ka shirya, Jamilu Kofar Waika a cikin kasidar tasa Sai Shehu.
Allah tabara ka cika ni da ɗumbin basira.
Sai Shehu.
In tsara yabona ga faira, ka ƙara aminci da tsira gufiyayyen annabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Halarar ƙudsiya ta tsarki, Muhammadu yana shige ki.
Sai Shehu.
Ta Ahmadu babban masauki, to sai ta barhama gare ki zan fake bana wucewa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Maraba da gausu zamani na kaula kai ke da ƙarni.
Sai Shehu.
Maraba da faira Tijani ta Ahmadu kai ke da tsani gulfiyayyen annabawa.
Sai Shehu.
Shehu Ibrahim.
Shehu.
Ka bayyana gausi sadauki ke gyara aƙida da aiki.
Sai Shehu.
Gaishe ka da gyaran tafarki, ka tabbata jikan ma'aiki Mustapha ɗan Larabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Ka bayyana sunna da fairu da maulud da raba'ul kabaru.
Sai Shehu.
Zuwa nasa ilimi ya ƙaru, a yanzu ibada ta gyaru, babu jahilci ga kowa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Mune maka barka da sauka, ka ba mu mu sha ƙoramarka.
Sai Shehu.
Fairar da ta'ala ya baka, mu sha ta da rani da kaka, abadan ba ta kafewa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Ziyarci jama'a su ganka, kai ne kuɗubin zamaninka.
Sai Shehu.
Da inda ka ratsa a sanka, a nai maka barka da sauka, kaga tarbar girmamawa.
Sai Shehu.
Na kiri kaje ka sauka, sun taru a can dan su ganka.
Sai Shehu.
Sun yarda da kai babu shakka, sun tabbata yau ba kamar ka, babu ja sai sallamawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Bakon Rum da Barcelona da Faransa da London da China.
Sai Shehu.
Ya sauka a Hong Kong ya kwana, ya tashi zuwa in Jamaina, Shehu na shauƙin Kanawa.
Sai Shehu.
Shehu kenan.
Shehu.
Ruwan sama ya doshi Sudan, ya sauka garin Omdurman.
Sai Shehu.
Yana zuba ruwa na irfan, sun samu yabanya ta imanin zuciyoyin Larabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Ka ce musu kai ne Jilani, kai ke da kujerar Tijani.
Sai Shehu.
Kai ne madadin Adanani, a bar su da shauran bayani, Shehu sai ranar tsayawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
A san ka hakikar saninka sai gobe kiyama a san ka.
Sai Shehu.
Sai masu rabo za su ganka, mu ganka gaban mai gidanka Mustapha ɗan Larabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Shabe ya uban masu gata, Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Na tare da kai ya wadata, ya sadu da biyan buƙata a gobe da yau ya rabauta, babu mai kukan gazawa.
Sai Shehu.
Shehu daga bakin Malam Jamilu Kofar Waika, wato kasida ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, babban khalifan Sheikh Ahmad Tijjani, masaɗin ɗariƙar Tijjaniya, wani babban ɗariƙa da ke da miliyoyin mabiya a cikin ƙasashen duniya daban-daban. Wannan shiri namu ya kawo ƙarshe, ko da yake muna tare da baƙonmu, na san akwai bayani na ƙarshe za mu kawo mu karkare wannan shiri. Sai dai wata tsaraba za a ce mu ko wani bayani za mu na ƙarshe kafin mu karkare wannan shiri, gashi mun kawo jiki.
To, bayani na ƙarshe, kamar yadda muka sani muna cikin wannan wata mai albarka.
Na'am.
Dukkanin bayan Allah musulmi mu ƙara tausayawa junanmu, mu zama masu haƙuri da junanmu. Ma'aiki sallallahu alaihi cewa idan mutum ya zage ka ko ya cuce ka ko ya ma wani abu mara daɗi a cikin azumi, to ka gaya masa kai kana azumi, kai kana azumi, ma'ana kai afuwa, ba za ka yi faɗa ba.
Na'am.
Abubuwan da muke yi na fushi, musamman yunwa in ta damu mutum, sai ga gurin tafiya a mota ko a moto a ta rigima da juna ko a kasuwa.
Ana kunnuwa.
To duka wannan ai haƙuri, dama ibada ce Allah ya ɗora mana ita don ya ga haƙurin mai cika mana ladan mu.
Na'am.
Sannan kuma dukkanin wanda Allah ya wasa'awa to ya taimaki wanda bai da shi, kuma mu zamanto masu ziyarar junanmu da halatta wurare da ake karatuttuka musamman na Alƙur'ani da fassara Alƙur'ani da abubuwan da ya shafi wannan ibadu. Kuma magana ta ta ƙarshe dai, muna amfani da wannan dama wurin gayyata dukkanin 'yan uwa musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gari. Akwai tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wato ainihin Plug Aboka, gidan Alhaji Ibrahim Adamu, wanda muke gabatar da shi ƙarfe 9:30 na dare. Kuma ina amfani da wannan dama ina miƙa gaisuwa tare da fatan an sha ruwa lafiya ga dukkanin zawiyoyinmu, musamman Saidi Ibrahim Halifa na Maulana Shehu Shu'aibu, kuma Saidi Muhammadu Mahi dan Sha Abdulrazak wanda na san yanzu yana nan.
Na'am. Na'am.
Akwai Saidi Gambo, akwai Saidi Sharif Talba da su Saidi Malam Salmana Da kuma ainihin dukkanin yan uwa, kowanne ina gaishe shi, da kuma shi Alhaji Ibrahim Adamun da muke tafsiri a gidansa.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Wato Sharif, ba shakka na san dai masu kalmar sauraron mu waɗannan wato dukkan tsaraba da muka tanado muku a cikin wannan shiri, ka ɗauka tun daga kasidan har zuwa bayanan da kuma samu daga Sharif Ibrahim, sun ƙayatar da ku. Kuma insha Allah idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, wato bayanan da muke dangane da abin da ya shafi shi wannan wata na azumi mai albarka, to insha Allah to sai dai inda hali zai sake dawowa a ci gaba da yi mana bayani game da wato abubuwan da suka dace wato al'ummar musulmi mayar da hankali a kansu a cikin wannan wata mai albarka. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, masu iya magana kan cewa wai laifin daɗi karewa. Lokacin da namu awa ɗaya ce, awa ɗaya kuma ta kawo ƙarshe, amma ba mu sani ba a ɓangaren malamin inji cewa da Abdulkadir sai ku inda ɗan dama wato ɗan lokaci koya ne za a iya saka mana faifan na ƙarshe wanda za mu kawo muku Adamu na Gudu a cikin kasidar ta Al'anfas. Kafin nan, a madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, sai dai sai muna sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Kira alo na Amina maganar suna. Salli ala sayyidil wujud Muhammad.